الحمد لله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna miƙa jaje ga al'umma na arewacin Najeriya baki ɗaya dangane da ibtila'i na gobara da yake ta tashi a manya-manyan kasuwanninmu na arewa, musamman kasuwar Singa, wanda ko shakka babu ina jin daga sati 2 ko daga kwana 10 zuwa yanzu kusan gobara ta tashi a wannan kasuwa har kusan sau biyu. Lallai an yi asara na dukiya, sai dai ba wani labari na asarar rayuka. Za mu iya cewa tunda ba a rasa rai ba da sauƙi, tunda dukiya kawai aka rasa. Duk da rasa dukiya ɗin ba ƙaramin abu ba ne, abu ne wanda yake lallai dukiya abu ne mai kima, mai daraja, domin darajar dukiyar ta sanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya a cikin Alkur'ani yake cewa da ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, duk waɗanda wanda cikinsu aka kama ya yi sata a yanke masa hannu. Dukkanin abun da kaga saboda shi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar har ya yadda a zubar da jinin ɗan adam, to ko shakka babu wannan abun abu ne mai kima ƙwarai da gaske. A wani gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kira dukiya da alkhairi, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan, khairan a nan almal, ana nufin dukiya. To lalle duk abin da kaji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kira shi da alkhairi, to ko shakka babu lallai abu ne wanda yake da kima kuma yake da daraja. Lallai dukiya abu ne mai kima mai daraja wanda in mutum ya same shi lallai ya kamata ya gode wa Allah godiya ta musamman, kamar yadda in mutum ya rasa shi ya kamata a jajanta masa. Da wannan, kamar yadda na faɗa, muke jaje ga musamman su 'yan kasuwar da abun ya shafa, da kuma al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya, da duk waɗanda wato abun ya shafi 'yan uwansu da abokan arzikinsu gaba ɗaya, muna jajanta musu. Da fatan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mayar musu da alkhairi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ta dalilin wannan Allah ya buɗe musu ƙofofin alkhairi irin waɗanda ba su da adadi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala waɗannan 'yan kasuwa na Singa da suka yi asara, ya Allah ka mayar musu da abin da ya fi abin da suka yi asara. A waɗannan mutane da suka yi asara, kar su manta da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi. Sai Allah ya ce wath thamarat wa bashiris sabirina alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Lalle su sani wannan aya da na kawo, Allah Subhanahu wata'ala cikinta ya ce dama zai jarrabi al'umma, zai jarrabi mutane. Lalle mutane ba za su gushe ba suna cikin jarrabawa. Lalle a cikin abin da Allah ya ce zai jarraba mu, sai Allah ya ce wa naqasin minal amwali. Allah ya ce zai jarrabe ku cikin abin da ya shafi tawaya ta dukiya. To ko shakka babu gobara tawaya ce ta dukiya, kuma ba daidai ba ne don wani ya rasa wani abu na dukiya, don wani ya yi gobara yana ji da raɗaɗin abin da ya rasa na gobara, kuma mutane suna zagayawa suna ce wai rashin zakka ne. Wannan munana wa Allah ne, kuma wannan a rashin fahimtar addini ne, rashin fahimtar abin da Alƙur'ani ya ƙunsa ne. Mutum dan ya yi hasara na dukiya, gobara ce, ɓarayi ne, ko wani abu mai kama da wannan, baya nufin cewa baya zakka ne. Balma yana da kyau mutane su sani, duk mutumin da yake Allah na son sa, Allah na ji da shi, Allah na a kusan ɗaukansa a wani mutum na musamman, to lallai mutane na da kyau su san irin waɗannan mutanen su ne waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake jarraba. Domin idan Allah Subhanahu wa Ta'ala baya ta taka, baya jarrabanka da komai, zai barka kai ta ka miƙe ƙafa, kai ta tsiyarka, kai ta abin da ka ga dama ba tare da na jarraba ka ba. To lallai shaidar cewa Allah na son mutum, na son bawa, musamman mutum musulmi, Shine Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi, domin Allah ya yi alƙawarin sai ya yi wannan jarrabawa. Shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala a wani gurin sai yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in ko wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wa ya'lamas sabirina. Haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce lallai zai jarrabe ku har sai ya bayyanar da waɗanda suke ‘yan gaske daga cikinku, kuma sannan Allah ya bayyanar da waɗanda suke mujahidai, waɗanda suke a tsaye akan kafafuwansu akan addini. Saboda haka lallai mutane su sani Allah Subhanahu wa ta'ala yana jarraba mutum ne, ba wai sai in mutum ko gobara tana iya samun dukiyar mutum, ba lallai sai in baya yin zakka ba. Wannan gaskiya ba daidai ba ne, kuma muna jan hankali musamman ga gwamnati. Lallai gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, ababen da ake da su na kashe gobara a Najeriya yayi kaɗan. Bayan jihohi, a ce kaf Najeriya jirgin kashe gobara gabaki ɗaya, ina jin ko dai ya zama guda ɗaya ne aka ce ko guda biyu, ko dai ɗaya ko biyu jirgin kashe gobara da muke da shi. Kuma shi ma jirgin kashe gobaran a fadar shugaban ƙasa yake, shi ma an siye shi ne kaɗai ko za a samu matsala wuta ta kama a fadar shugaban ƙasa, saboda haka sai jirgin ya tashi ya kashe. Amma su al'ummar Najeriya ba su da kima da daraja a gurin gwamnati wanda za a sayi jiragen kashe gobara saboda in gobara ta tashi a turo wannan jirgi ya kashe. Idan ban manta ba, akwai wani mai analysis kwanaki yake cewa jiha ɗaya ta America tana da jirgin kashe gobara sama da guda 500. Jiha ɗaya. Jiha kamar ka ce jihar Kano tana da jirgin kashe gobara, jirgi na kashe gobara kurin guda 500, ko ka ce jirgin kashe gobara guda 100 a misali. To gaba ɗaya Najeriya ce jirgin kashe gobara kurin guda biyu, kuma shi ma yana fadar shugaban ƙasa. Idan gobara ta kama a irin gurare masu muhimmanci wanda ya kamata a ce jirgin sama ne zai je ya kashe, saboda haka sai dai in abun ya ci tura, in an rarrashi shugaban ƙasa, in ya gamsu ya yadda a sa hannu, sannan jirgi ya taso. Kafin ma a yi declaring, a sa hannu, a cike takardu, jirgi ya taso daga fadar shugaban ƙasa ya taho kashe muku gobara, gobara ta gama cinye dukiyoyinku. Wannan ba shine abin da kuka rantse saboda shi ba. Wannan ba shine abin da kuka rantse za ku kiyaye ba. Kun rantse za ku kiyaye rayuka da dukiyoyin al'umma, amma naku dukiyoyin su ne kuka fi kiyayewa ba na mutane ba. Yanzu a ce manya-manyan kasuwanni irin na Singa, a ce su dinga ci da wuta, amma a abun kunya wuta sai ta yi awa 2 zuwa awa 3 tana ci, ba a samu wani abun kashe gobara na musamman ba. Domin wayannan motocin kashe gobara din, wayannan motoci ne wanda tun muna yara waɗannan motocin irinsu ne ake amfani da su. An gama yayinsu, yayinsu ya huce. Ku masu mulki, duk abin da za ku yi amfani da shi a karan kanku, kuna amfani da latest one, wanda shi ake amfani da shi a yanzu, wanda a wannan zamanin zamani da shi yake tafiya. In motocin hawa ne, na zamani kuke hawa. Idan kayan alatu ne na gidajenku, na zamani kuke siya ku zuba. Idan kayan kashe gobaran ne ma waɗanda ake amfani da su a cikin gidaje, na zamani kuke siya. Amma abin da ya shafi al'umma, ba za ku mai da hankali ku sai na zamani ba, ba za ku mai da hankali ku yi amfani da irin waɗanda ya kamata ku yi amfani da su ba. Saboda haka da wannan muke jan hankalinku na wallahi ku ji tsoron Allah tun kafin.